Gwamnatin jihar Yobe ta yunƙuro da wani tsari da zai inganta ma'aikatun gwamnatin jihar cikin tsarin zamani. Wannan tsari zai taimaka wa ma'aikata a jihar Yobe wajen tunkarar tsarin aikin gwamnati na zamani. Wakilinmu Ibrahim Mustapha na ɗauke da cikakken rahoton da ya haɗa mana.
A yunkurinta na ganin an inganta ma'aikatan jihar Yobe tare da basu ilimi da ma horar da su kan sanin aiki a zamanance, gwamnatin jihar Yobe ƙarƙashin ofishin shugaban ma'aikata a jihar Yobe ta shirya taro na musamman ga masinjoji da ma'aikatu daban-daban don horas da su tare da sanya su akan ayyuka na zamani. Shugaban ma'aikata Alhaji Abdullahi Musa Shehu ya bayyana cewa ma'aikata da su yi himma sosai a al'amurorin ayyukansu.
A dage a yi himma sosai sosai. Mutanen da muka zagulo su yi training ɗin, kamar Malam Umar ba ya fara aiki tun 1979, kuma shi da kansa ya ce bai ga an yi training a masinjoji ba yanayin aiki. To kun ga bare mu da muka zo muka fara bayan an kirkiro jihar Yobe, su ne shugabannin mu a aiki, kuma su kansu ba su ga wannan. To ba ma so ne a ce an manta da wani ma'aikaci, kowa a masa training.
Shi ma a jawabinsa, jami'in kula da horaswa a ma'aikatan ayyuka Ibrahim Bulama Yusuf ya bayyana irin ƙoƙarin inganta tsarin aikin ma'aikata ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikata Alhaji Abdullahi Musa Shehu.
Lokacin da yake magana akan ku, ya ce min dole ne a duba a gani yadda za a mai da aikin ku ya zama na ya ta'allaka da zamani. In kun kula, yanzu ana zamanin kwamfuta, ana zamanin innovation da yawa. So yau service ya ce ba zai muna yin reform a sama, mu bar ku, in muka bar ku suna kamar mun manta da aikin gaba ɗaya saboda muhimmancin. Another significant, wato muhimmancin kada ku shi abin da muka lura, akwai aspect na mai ake kira shi da suna confidentiality na gwamnati, wanda dukkan ku nan kun sani kuna ɗaukar file, wasu file ɗin abubuwa ne na sirri na gwamnati da yawa. So ba zai yiwu a bar ku a gefe ba. In aka bar ku a gefe, bisa kamar gwamnatin tana tsirara ne gaskiya. So wannan ma yana ɗaya daga cikin muhimmancin wannan taro.
Ibrahim Mustapha, Tozali TV, daga Damaturu.